Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bani haƙuri ko na maka ka a kotu, gargaɗin Afakallahu ga Baban Chinedu. A shekaran jiya ne jarumin fina-finan Hausa kuma mawaƙi Yusuf Haruna, wanda aka fi sani da Baban Chinedu, ya zargi shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Ismaila na Abba Afakallahu, da cin kuɗin marayu. A bidiyon, Baban Chinedu ya ce ya yi bincike na musamman daga majiya mai tushe, inda ya tabbatar da cewa Ganduje ya biya kuɗi kimanin naira miliyan 5 domin a siya wa diyar marigayi Ibro kayan ɗaki a lokacin aurenta. Amma Afakallahu buhun shinkafa biyu da naira 20,000 sai mai kawai ya kai wa iyalan mamacin. Haka zalika, a cikin maganganunsa ya yi kira ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya tura wakilansa gidan marigayi Ibro domin bincika sahihancin maganarsa. A cewarsa, idan har an gano Afakallahu ya ci kuɗin nan, yana kira da a sauke shi daga mukaminsa, domin irin halinsa bai cancanci zama shugaba ba. Bugu da ƙari, Baban Chinedu ya sake yin kira na musamman ga malaman Kano da su bi kadin zancensa, sannan su bi wa 'ya'yan Ibro haƙƙinsu. Daga ƙarshe kuma ya ƙalubalanci Afakallahu da ya fito kafafen watsa labarai ya kare kansa, idan kuma ƙarya yake yi masa a kama shi. Idan kuma aka yi shiru ba a kama shi a kotu ba, zai ci gaba da yayata wannan maganar, in ji Baban Chinedu. Sai dai kwatsam a yammacin jiya Talata 18 ga watan Fabrairun shekara ta 2020, sai aka ci karo da wata takarda da Afakallahu ya wallafa a shafinsa na Instagram, inda ya umarci lauyoyinsa da su shigo cikin lamarin bata masa suna da Baban Chinedu ya yi. Lauya Abdullahi Musa Ƙaraye tare da abokanan aikinsa lauyoyin da ke kare Afakallahu sun umarci Baban Chinedu da ya sauke bidiyon da ya saka a dukkan shafukansa, sannan ya sake yin wani bidiyon na bayar da haƙuri tare da ƙaryata kansa a cikin awa 24. Idan wa'adin ya cika ba tare da ya yi hakan ba, za su garzaya zuwa kotu domin nema wa Afakallahu haƙƙinsa akan wannan ɓata masa suna da Baban Chinedu ya yi. Sai dai maimakon a ga Baban Chinedu ya fito ya bada haƙuri kamar yadda lauyoyin Afakallahu suka nema, sai aka ga ya sake wallafa wani sabon bidiyon inda yake jaddada aniyarsa ta yana nan akan bakansa, ba kuma zai janye maganarsa ba. Sai dai a kama shin, tunda ya san za su iya yin hakan inda suna takama da ƙarfin gwamnati.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau magani na dawo. Ɗazu na gida, yara na sun kira ni daga ofis. An ce Afakallahu ya kawo mini takarda cewa an kai ni kara. Ina gida ban san menene ba, na ce to ba damuwa, ina zuwa. Kafin in zo ma na duba waya sai na ga Rarara ya tuturu a cikin group, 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 group. Like something ana celebration ne ma. Na ce, I know we are coming to that stage. No problem. Na zo na ga takarda. To, wannan takarda zan yi shi a dunkule saboda yana da yawa maganganu. Na da dai a abinda wannan takarda na magana, duka abinda na faɗi a wancan bidiyo gaba ɗayan shi karya ne. Magana na farko kenan. Sannan magana miliyan 5 ita ma karya ne. To magana miliyan 5 dama ai da nake magana na ce masana sun yi ma kayan kuɗi za su yi miliyan 5. Ku saurari bidiyo din da kyau mana. Sai kuma sannan shi Afakallahu duk magana da na yi a kan shi karya ce. Sannan in cire bidiyo da na yi a social media kuma in ba shi haƙuri. An bani daga nan zuwa awa 24, idan ban yi haka ba za a ɗauki matakin iko a kaina a gabatar da ni a gaban takarda, wato gaban hukuma kenan. To a yanzu ma gashi an gabatar da ni, tun da an yanke mini hukunci, tun ba a yi bincike ba, duka komai an ce karya ne. Kama na ga on social media an sa wasu marubuta na ta rubuce, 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 rubuce.
I was surprised. Ai abun da ya kamata a yi, akwai da za a yi maganin wannan abun once for all, don a tabbatar da cewa ni makaryaci ne. Very simple. Wannan da aka sa su rubuce-rubuce na wannan marubuta, sai a sa su je su ɗauko magana na gidan yayan Ibro ko gidan family Ibro, musamman mama shi da ko kanin Ibro, su yi magana su ce a'a, wannan hoto da aka sa ɗaukar nauyi da mai girma gwamnan Kano ya ɗauki nauyi auren yayanmu, wannan kaya da ake magana an kawo mana, na tabbata makaryaci. Ko kuma a ce an kawo kuɗi na wannan kaya, na tabbata makaryaci. Amma kun ce gaba ɗaya magana karya ne. To kamar yadda na faɗi jiya, magana ce an zo Afakallahu ya yi magana da su, ya ce a siya kayan duka da za a siya, a siya, za a kawo kuɗin kaya wannan. An sa sun ɗauki bashi na kayan nan 700,000 da wani abu, wanda har yanzu ba a biya ba. To what I expected you to do is, ina tsammanin cewa idan ma kuna so ku zo da wani hujja guda biyu ko uku, ya ku ce to, na ɗaya sai a je kamar da na faɗi, a je a samo magana cewa an kai wannan kaya, na tabbata maka da shi duniya ta gani. Na biyu, ko kuma ku mai da laifin akan mai gidan mai girma gwamna kenan, a ce a'a, shi ne ya sa wannan yara a wahala, ya ce mu zo a yi wannan, kuma ya ki ba da kuɗin, gashi sun ɗauki bashi shekara 2 ba biya ba, har an kai ga sai da gidansu ana biya wannan bashi. Sai a ɗauko laifi ku tattaro shi ku mai da ma gwamna. Ni da na cire laifi daga gwamna ne saboda ina ganin cewa shi zai mashi adalci, ba dai kada a ce a ina ɗaukar side ko ina kuɗin ina yi abu da zai ci mutunci gwamna. I don't do that. Na sani cewa na mashi adalci ne saboda ina ganin cewa mai adalci ne, ba zai yarda ya sa iyalai Ibro a cikin wannan wahala ba, ya ba da wannan kuɗi da bincike da na yi. To amma idan ba ku yarda da wannan ba, to ya kamata ya ku juya laifin sai ku maida shi akan mai gidan ku ce a'a, Baba Chinedu, wannan magana naka ba haka ba ne. Gwamna shi ne ya ki ba da kuɗi bayan ya sa an sa mutane, an sa iyalai Ibro sun ɗauki bashin kaya, ya hana kuɗi shekara 2 da wani abu, yanzu bai ba da kuɗi ba. Shi ne ya sa su wahala, ba ni ba. Clear. Ka fitar da kanka, sai mu koma sai mu yi direct da gwamna mu gaya mashi. Ai ba za mu ci mutunci shi ba, amma za mu gaya mashi. Saboda abun da su wancan mutuncin da aka ci na iyalin Ibro, su ba su da family, su ba su da gata ne? Duk cin mutuncin shi da aka zo ana yi akan wannan, an ci mutuncin shi akan wannan, billahi lazim. Masu kaya su zo su buga gida da safe a yi waye, an dame shi akan kuɗi. Wata 1, wata 2, wata 3, shekara 1 ya kasa, dole aka sai da kaya aka ba gidan yarinya aka ba da kuɗi. Shi duk cin mutuncin shi da aka yi can, shi bai da gata ne? Su iyalai Ibro wasu da gata, shi ke nan gatan su Allah, to Allah ne gatan su. Ni aboki Ibro ne, amini Ibro ne, duk inda abu ya shafi Ibro dole zan yi magana. Na isa ne sai akan magana Ibro. Idan shi kanin shi ba zai iya magana ba, ni zan iya magana. Amma abu ɗaya za kamata ku nuna ma duniya. Kun ce kuma me yasa na kawo magana malamai? Dole ya kawo magana malamai, saboda muna girmama malamai. Malamai ba za a yi karya da su ba. Dole malamai nan ba zai yi ba zuwa ce a'a, wani abu sun shiga cikin wannan magana, a'a, ai na sa su ne saboda su ci mutunci Afakallahu ba. Ban yi don haka ba. Saboda malamai ba za su fito ci mutunci shi ba, sai su tabbatar da abun nan gaskiya ne su yi magana, amma ba ci mutunci ba. Na ce su shiga cikin wannan magana saboda ina ba su girma ne. Ban taɓa yarda na zagi malamai ba, saboda ina ganin amfanin su ne a wurina. Da haka dole ya sa su a cikin wannan magana. Su idan kotu za ta iya twisting ta yi abin da ta ga dama, malamai ba za a yi masu haka. Shi yasa na sawo malamai a ciki, na sawo yan jarida. Yan jarida ma ku shiga wannan magana, ku je gidan iyalai Ibro ku yi bincike, ku buga magana Baba Chinedu, ko da an ja rufe ni, saboda na san suna da ƙarfin hukuma, za su kai ni kotu, za su iya kulle ni, komai za su iya yi. Yau kwana na akwai wanda sun je sun kamo daga Katsina da aka kai shi kotu, an zama farko an ce za a ba da belin shi sati mai zuwa, sati mai zuwa an ce alkali bai da lafiya ma ba zai fito ba sai kwana 10. Duka yana faruwa yi. Kuna da mulki a hannunku, komai za ku iya yi. Zan ce ni ba za a iya daure ni ba ne, amma a daure ni akan gaskiya na, fine, ba zan damu ba. Na san da gaskiya na ne za ku zo ku yi amfani da shi ku daure ni saboda kuna da mulki. Wallahi ko a kumbana namiji ne na isa in ci gidan kaso. Kuma wanda yana ta abun sama da kasa da shi, na san wane ne, ko me na sani, duk tare kuka yi.
Saboda kawai kai ne wanda mun yi magana na da kai, kuma ina dai duba abu, shi yasa na yi shi direct, na mai da magana, saboda da kai muka yi magana kace mun za ka kawo wannan kaya. Duka abin da za ku yi ni ba wai dan na san za zuwa na mataki, tunda mutane naku idan sun ci mutunci mutane ba komai ba ne, amma ko gaskiya aka faɗa a kan ku ya zama cin mutunci. Wannan magana ai ba wuta da jijiyar wuya ba ne, tun da abu ne da muke yi a ido duniya, yan jarida suna bi wani abu yanzu, malamai suna bi wani abu, mutanen gari da duniya duka suna bi wani abu. An san da ni ba mawakaci ba ne, ba zan zo kawai kama fa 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 kawai ba tare da hujja ba. Don haka idan an zo hujja za ku fito da ita, ba wai ku ce a'a in bai yi kaza ba daga nan zuwa 24. To a 24 me zan yi kuma bayan an gama ya cikin ni hukunci a takarda? Tun a nan fa duk abin da aka ce, duka abin da na faɗi karya ne, gashi a takarda duka an ce karya ne. To me ake so yi kuma? An ce duka kaza kaza karya ne, duka abin da ka faɗi karya ne. Tun ba je kotu ba an yanke mini hukunci, to me kuma ake so in je ni a kotu? Ina je kotu kai abin da kuka ga dama shi za ku yi a ciki. A je a rufe ni shikenan. Daga duniya sai na ni na san zan shiga kotu, in ma na shiga kotu na shiga ba da haƙƙi na ba ne. In ma na shiga gidan yari ya kulle ni, an kulle ni ne don kuna da gwamnati hannu, za ku iya yin abin da kuka ga dama. Mutum nawa kuka kama kuka yi masu barazana kuka kai su kotu ba da laifin gwamnati ma? Akwai wanda sai da aka zo bakin kotu ma ke rubuta laifin shi, wallahi tallahi. Sai da aka kama Naziru ba rubuta laifin shi ba, sai da aka zo bakin kotu ma ke rubuta laifin shi. Kowa ya gani. Ake da ko CD na shekara 5 ana duba shi da shi. Waye ba zai da ruwa hannu ba? Kowa zai iya da ruwa. Amma abin da yana so shine ka fito ka kare kanka akan wannan. Ka ce a'a Baba Chinedu wannan abu ba ni ba ne ba. A'a, gwamna ne ya sa iyalan Ibro a wannan wahala haka kai ga sai da gidansu. Ka mai da laifi akan gwamna. Mun sai mu yi da gwamna. A'a, na kai wa iyalan Ibro wannan kaya, ga shaida na. Ko ka faɗi ma baki ko baka faɗi shaida ba, mun za mu kawo shaida cewa baka gani ba ne. Ka sani. Ka sani ma duniya cewa an kai wannan kaya ko an kai kuɗi gidan iyalan Ibro. Wannan abu da ka fito kasa a social media kun nuna ma duniya cewa an ɗauki abu nan an yi campaign da shi, a ce karya ne. Amma ba wai a riƙa threatening dina da wani takarda cewa za a kulle ni. Dama na san za ku iya kulle ni ai. Na san za ku iya kulle ni. Saboda kuna da ƙarfin hukuma, kuna da gwamnati. Amma ba gwamnati ba ne ba kai sa kan wannan magana maka ce za ka kulle ni. Saboda ka san cewa na faɗi gaskiya. Amma kai wani farasta wani ɓangare ne na gwamnati. So ko mi ka faɗi za ka yayi. Sannan hukumar harkar fina-finai a jihar Kano yana ƙarƙashin ka ne. So ban ga wani dalilin zai ce ba za ka iya kulle ni ba, nama za ka iya. Amma a kulle ni akan gaskiya ta, akan ba ni gaskiya ba, shine za ku yi daraja idan duniya. Ba wai ku zo kawai a je a yi biji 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 a je a ce an kulle ni shine an yi wani abu ba. So I'm waiting. In yanzu aka turo ni sai ma ce in Allah ya da gobe zan zo. Na sani dama za ku kulle ni, ba kuma kai gade ba ne ba. A openly da kai da Rara ne za ku kulle ni. Fine, ku kulle ni mu gani. Ga fili ga mai doki, Allah ya ba da sa'a. Kuna da hukuma, kuna da gwamnati. Ku yi abin da kuke so, ku taka wanda kuna so. Allah ya ba da sa'a. Amma in dai kuna son gaskiya, a zuwa bi magana nan fila fila, ku fito ku kare kanku a kanta, ba wai ku mini wannan biji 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 ku ce za ku je ku daure ni ba. Dama ka buga waya yau da safe, ka yi magana da mutane da an kira ni an gaya mini duk abin da kana faɗa. Ka kira mutane daga Wudil, ka kira mutane daga Warawa, ka kira mutane daga wuri daban-daban, ka yi maganganu cewar kai sai ka kulle ni. To a kwati za ka wuya wulaƙanta ni dama kamar da ka faɗi, ba wani abu ba ne ba. Amma dai na gaya maka ka na faɗi gaskiya na, wallahi ba na jin komai a jikina. Duniya tana kallon ku, Allah yana kallon ku, Allah yana kallon ku. Ko abu dai ma ka fito kai mana, kamar yadda na ce, in ka yi rantsuwa ko da Qur'ani ko ba Qur'ani, a rantsuwa ne gurin Allah. Billahi azimu ba ku kai kuɗin nan ba, ba ku kai kayan nan ba. Ka fito ko wannan ka faɗi mana, ka ce billahi azimu kun kai kuɗin, ko kuma ba ba da, ko kuma ba yi ba, ba yi magana ba. Kasuwa.
Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka antaya searching. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.